أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalain TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ɗan uwa, musamman waɗanda suke fama da matsala ta raunin mazakuta ko rashin ƙarfi ko saurin kawowa ko rashin kuzari, musamman waɗanda suke cewa sun yi amfani da wasu fa'idoji da dama amma ba su dace ba, to ga wannan fa'idar insha Allahu a yi ƙoƙari a jarabta ta, za a dace bi iznillahi ta'ala. Nan fa'ida abubuwan da ake buƙata abu biyu ne. Da farko shine za a samo kokwamba, sannan za a samo tufa. Da farko za a samo kokwamba madaidaici guda ɗaya, sai a yanke ɓawonsa, sannan a yanka shi ƙanana ƙanana. Sannan ita ma tufa za a samo guda ɗaya madaidaiciya, za a yanka ta ƙanana ƙanana ita ma, sai a haɗa da wannan kokwamba ɗin, a sa ruwa rabin kofi, sai a niƙa, ma'ana a yi blending ɗinsu. Bayan an yi blending za a zuba a cikin kofi, sannan a sha awa 3. Shi wannan awa 3 ake sha kafin a je ga iyali. To insha Allahu in dai rashin ƙarfi ne ko rashin kuzari ko rashin gamsarwa, kai amfani da wannan fa'ida insha Allahu za ka dace kuma za ka ji daɗin wannan fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Sannan kar ku manta ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, sannan ku danna ƙararrawa domin haka zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ji manta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.